Makauniyar Soyayya kashi na 7. Bayan fitowarsu, Abdul yake ce masa, "Karim, ka yi haƙuri, ba zan samu zuwa ba, ka tafi kawai, sai mun haɗu." Haba Abdul, in dai haka ne ni ma zan fasa tafiya, idan ya so goben ma je tare. A'a, bai dace ba Karim ya baka aron 4 million, gobe za ka fara zuwa aiki, ai ya kamata kafin ku haɗu a industry ka fara yi masa godiya a gida. Numfashi ya sauke ya ce, "Shikenan, bara na yi dropping naka." Sai da ya fara siya masa take away saboda ya san gajiya ba lallai ta bar shi ya yi girki ba. Ya yi masa godiya sosai, yana fatan Allah ya sa abotarsu ta ɗore na har abada. Abdul kuwa murmushi kawai yake mai tarin ma'anoni. Unguwa ce wanda aka ƙawata ta sosai, tsayawa a kwatanta tsari da kyan gurin ma abin ɓata lokaci ne. Sai dai duba da nasabar Alhaji Dagash kaɗai ya isa ya kwatanta maka kyawun estate nasa. Kafin ka ƙaraso gidan, jami'an tsaro ne da yawa ke zirga-zirga suna checking na masu kai kawo. Ga mamakin Karim, dukkanin jami'an ba sa nan, ɗaiɗaiku kuma bacci suke. Ikon Allah, ko dai meeting ake yi? Ya faɗa yana dube-dube, ya hango wani dattijo kai tsaye ya riske sa ya ce, "Mai gidan baya nan ne?" Yana nan, ka shiga ciki. Tafiya yake cike da tsoro, jikinsa duk yayi sanyi, ji yake tamkar wani abu zai faru da shi. Kamar kazar da ƙwai ta fashe a ciki. Ya isa bakin main falo da yake kyautata zaton na Alhaji ne. Sai da ya karanta Ayatul Kursiyu kafin ya shiga. Subhanallah kawai ya iya faɗa yayin da ya ga gwalagwalan da suke ƙyalli a falo, kamar wadda aka ce ya kalli gefe, hango su yayi su rai huɗu kwance cikin jini. Zuciyarsa ce ta yi wani ƙara, da sauri ya je yana jijjiga su, jinin duk ya fantsamu a jikinsa. Dariya kawai ya ji an fashe da shi, ganin sa yayi hannunsa riƙe da bindiga, kansa ya cikume wayar rigansa yana cewa, "Kai ne ka kashe su? Kai ne? Me suka yi maka?" Yana jijjiga shi a ruɗe. "Eh, ni ne, ga bindigar, sai ka ɗau fansa." Ya wurga masa bindigar ba tare da dogon tunani ba. Karim ya ɗauka yana mai masa nuni da shi. Daidai wannan gaɓar mutumin ya kaɗa ƙararrawar falo ya cika da jami'an tsaro. Kuka ya saka ya ce, "Shi ne ya kashe su." Kallon pistol ɗin da ke hannunsa Karim ya yi, ya kasa cewa komai tsabar rikicewa. Ya kalli jikinsa, jini tamkar ya yi wanka da shi. Ƙoƙarin buɗe baki yake ya ji ɗaya daga cikin commanders ɗin na cewa, "You are under arrest." Ya saka masa anka a hannu. Tafiya suka yi da shi, suka ɗaure shi a kan kujera. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ɗauke kai, tsabar raunin da ke jikinsa ya tsananta. Ƙara jona masa shocking ɗin yayi, "Ba za ka faɗa mana gaskiya ba sai ka kusa mutuwa ko?" Karim ko sanin inda yake bai ba, sai juyi yake cikin azababben yanayi, hawaye na bin fuskarsa. Sa al'amarin nan fa na ƙara ɗaure min kai. Yaron nan mun daɗe muna gana masa azaba, a ganina in dai shine ai zai faɗa mana kawo yanzu. Mugun kallo ya bi shi da shi, hakan ya sa ya kama bakinsa. Ku ci gaba da azabtar da shi har sai ya faɗi gaskiya. Haka nan suka ci gaba da gana masa azaba babu ƙaƙƙautawa, amma hakan bai sa Karim daina faɗan ba ni na kashe su ba. Sai dai kuma hakan bai amfanar da shi da komai ba, domin ba shi da wata shaidar da zai kare kansa. Kasancewar Dagash na ɗaya daga cikin manyan mutane masu faɗa a ji, lawyers nasu sun ba da damar a kulle Karim a gidan kurkuku tare da ba su aiki mai tsananin wuya na shekara 5 kafin Dagash ya warke ya faɗi irin hukuncin da yake so a yi masa. Ta ɓangaren Abdul kuwa, duniyar shi ta fara haskawa, a yanzu ba shi da matsala. Tunaninsa ɗaya shine ya zai yi ya rabu da Aziza. Bana tunanin wannan zai zame min matsala. Rabuwa da Azizat abu mai sauƙi ne, ya faɗa ɗauke da murmushi a fuskarsa. Yana cikin wannan tunanin ya ji ta manna masa fuskarta a bayansa. My Abdul, me ya sanya ka farin ciki haka? Gaskiya ina matuƙar farin ciki Aziza. Matsalata ta kau tunda Karim ba zai taɓa fita daga kurkuku ba, kuma ga kuɗinsa ya dawo hannuna. Kurkuku kuma? Me yayi haka? Ya je gidan Alhaji Dagash ya kashe 'ya'yansa da matarsa. A razana ta ce, "Kisa kuma Karim ɗin?" Ƙwarai, dama irinsu haka suke, musulmai a fuska, arna a zuci. Yanzu kana nufin Karim ne ya kashe su? Of course, yes. Allah sarki Karim, shikenan rayuwarsa za ta ƙare a gidan yari. Kamar za ta yi kuka ta ƙarashe magana. Rai a ɓace yake kallon ta. Oh, tausayinsa ma kike? Ki dubi ran da ya yi sanadin su fa, ba abin tausayawa ba ne? Maganar da nake miki, Dagash na kwance a gadon asibiti, ko sanin inda yake bai ba.
Kallon sa Aziza take cike da mamakin yadda yake kumfan baki. Allah ya baka haƙuri. Ta tashi za ta shiga ɗaki, ya janyo ta da ƙarfi. Ke mara tarbiyya, ina ni zaki wa tsaki? A fusace ya hau kanta da duka, bai damu da cikin da take ɗauke da shi ba. Iya azaba tana sha tun muryarta na fita har ta daina, sai da ya iya son ransa kafin ya ƙyale ta. Haka Abdul ya ci gaba da ganawa Aziza azaba babu dare babu rana. Ba akan komai ba yake hakan, sai dan ta gaji ta rabu da shi, amma ta ƙi. Ɗaukar ta yayi suka nufi asibiti, bata san me za su yi ba kuma ba halin tambayar sa yanzu ya haura ta da duka. Likita, matata ce wannan, so ina so a zubar da cikin da ke jikinta. Zare eyeglass ɗin idonsa yayi before ya ce, "Me yasa kake so a yi mata abortion? Cikin ba naka ba ne?" Haba Abdul, ta ya za a zubar da cikin da haihuwarsa yau ko gobe? Yanzu idan na mutu fa? Idan ba za a zubar da wannan cikin ba, kada ki kuskura ki biyo ni gidana. Ya tashi a zuciye zai bar ofis ɗin, likitan ne ya tsaida shi. Ya soma masa nasiha har ya haƙura da zancen zubar da ciki. Kwanaki na tafiya, komai na masa yadda yake so, sai dai ya rasa yadda zai yi da ita. Kowace matsala ta kau, ita ce kawai ta rage. Yanke shawarar ƙaura zuwa hotel yayi, a faɗarsa a can komai zai tafi normal. Bayan ɗan wani lokaci Aziza ta haifi ƴa mace, a cikin hotel ɗin aka yi suna. Lokacin Abdul ya ɗan fara sake mata. Kwatsam wata rana ya ce, "Aziza, tafiya ce ta gaggawa ta kama ni, ina tsammanin gobe da safe zan fita." Kasa cewa komai tayi a ranta, sam bata ji daɗin labarin ba. "Kar ki ɗaga hankali baby na, ba zan jima ba, kin ji?" Ya janyo ta jikinsa. Washe gari ya ɗau hanyar Yobe, sai da ya fara zuwa gidan su Karim. Dandazon jama'a ya gani zaune a bakin ƙofa, kowanne da carbi a hannunsa. Can gefe ya hango Abban Karim, ya nufi inda yake yana mai ƙaguwa da son jin zaman me ake. Cikin girmamawa ya gaishe su, shiru ne ya biyo baya, daga bisani ya ce, "Abba, me ya faru ne?" Share hawayen da ya ɓata masa fuska yayi ba tare da yayi magana ba. Numfashi Abdul ya ja ya ce, "Abba, dama na yi tafiya ne, jiya zuwa na nake jin labarin tsautsayin da ya riski Karim. Amma na maka alƙawari zan yi iya ƙoƙarina na ga an fidda shi, domin na tabbata Karim sawun ɓarawo ya taka." Kaɗa kai Abba yayi yana kuka a hankali. Ɗaya daga cikin manyan da ke kusa da shi ne ya ce, "Karim kam lokaci yayi, sai dai mu bi shi da addu'a." What? Abin da ya iya faɗa kawai, ya faɗi sumamme. Agajin gaggawa aka kawo masa, bai jima ba ya farka ɗauke da salati a bakinsa, yana kuka sosai yana kuma faɗan alkhairun da Karim ya yi masa. Tun suna bashi haƙuri har suka fara taya sa. Labarin mutuwar Karim ta kasance tamkar sabuwa a gare su. Kwanansa 3 a gidan, ranar zai tafi yake tambayar Abba, "Abba, amma dai kun ga gawar Karim ɗin dai ko? Da mun sanya gawarsa a ido ba za mu damu ba, labari kawai muka ji. Anya Karim ya mutu kuwa?" Ya tambayi kansa cikin rai. "Babu shakka ya mutu, domin an tabbatar mana da hakan," in ji Umma ta kuma fashewa da matsananciyar kuka. Amsar da ta bashi ne ya tabbatar musu da cewa maganar tasa ta fito fili. "To Allah ya yi maka rahama. Ni zan wuce Abba," ya faɗa yana haramar tashi. Addu'a suka masa tare da fatan alkhairi. Bayan tafiyarsa Aziza na ta zuba ido yaushe zai zo, amma shiru. Lambobinsa gaba ɗaya ba sa shiga. Abin da ya fi ɗaga mata hankali ma shine tunda ya bar ta ko flashing nashi bata taɓa gani ba, bare ta sa ran kiransa. Banda rayuwar wahala babu abin da take, har ta kai ta fara fita bara domin samun abinci. Kuɗin hotel nasu ne ya ƙare har da ɗaurin bashi a kai, ganin bata da niyyar biya masu hotel suka kora ta. Tattaran kaya take cikin tsohuwar jakarta, ta ga wata fefa da rubutu kamar haka: "Aziza, kin tafka babban kuskure wanda ba za ki taɓa iya gyarawa ba. Idonki ya rufe akan son wanda baya ƙaunar ki. Ni Abdul na gama da biredi, na yaga leda. Babu ni babu ke, kuma ƴar da ke hannunki kada ki sake ki laƙaba min, ki je can ki nema mata uba. Karuwa kawai." Tana gama karantawa ta silale a ƙasa. Ta yi wata ƙara tana kiran sunan Abdul cikin fitar hayyaci. "Abdul, me yasa za ka yi min haka? Haba Abdul, ina zan saka raina? Wa zan gani na ji daɗi? Na shiga uku ni Aziza. Abdul, kai ne jigona, ba zan iya rayuwa idan ba tare da kai ba. Me yasa ka kasa fahimtar ƙaunar da nake maka? Me yasa?" Ta kwanta ta ci gaba kuka tana sambatu. Tana cikin wannan zulumi ɗaya daga cikin ma'aikatan hotel ɗin ya zo da sharɓeɓiyar bulala. Ganin shi yasa ta ƙanƙame ƴarta da take kira Yasmin tana sharar kuka.
Ya warce Yasmin ya yi wulli da ita gefe ya soma zubawa Azizat bulala babu ƙaƙƙautawa. Dama ke karuwa ce ba mu sani ba, muna tausaya miki ashe ke 'yar tasha ce. Kin biye wa namiji gashi ya gudu ya barki wawiya kawai. Ni na rasa kalmar da ta dace na kira ki da shi. Kuma bari ki ji, wallahi kuɗaɗe na ban yafe ba, biya na zaki. Sautin kukanta ne ya karaɗe wurin, cikin sauri suka yo kansu. Haba yallaɓai, mace ce fa, komai tayi bata cancanci irin wannan cin mutunci ba. Dubi fa yadda ƴarta ke kuka, ko dan ita ai ya kamata a sarara mata. Dan baka san yarinyar nan ba ne shi yasa kake neman kare ta. Yayi maganar yana ƙoƙarin ƙara zuba mata wata bulala. Suka riƙe sa. Kun ga ku ƙyale ni na mata dukan tsiya. Idan kuma ba haka ba ku biya ni kuɗi na. Kada kai wani gayan da ke wurin ya ce nawa ne kuɗin naka? O goya mata baya za ka yi? Ok. Kai ka sani, kuɗi na 50,000 ne. Account number sa ya amsa a wurin ya masa transfer. Tukun ya bar Azizat ta tafi. Rasa ina za ta nufa ta yi, duniya ta yi mata zafi. Ba ta da wata mafaka. A bakin kwalta ta hango sa jingine jikin mota, ba ɓata lokaci ta yi inda yake. Yallaɓai, na gode sosai, ba don kai ba ban san halin da zan shiga ba. Kada ki damu, ki gode wa Allah ba ni ba. Sunkuyar da kai tayi ta goge hawayen da suke shirin zubowa. Ko zan iya sanin sunanka? Sunana Aliyu. Ni kuma kafin ta ƙarasa ya ce Aziza ta Abdul ko? Sosai ta yi mamaki ya aka yi ya santa. Sanin hakan ma ba wai wata amfani za ta yi mata ba. Ta yi maganar a rai. Zahiri kuwa cewa ta yi sai an jima. Kamar daga sama ta ji ya ce, Aziza, idan ba za ki damu ba, ki ɗan bani minti kaɗan mu yi magana. Bayan sun shiga mota ya fara mata magana cikin nutsuwa da tausayawa. Azizat, ba wata dogon zance ba ne ta sa na tsaida ke. Na tabbata kina buƙatar taimako, hakan ne yasa nake bibiyar rayuwarki. Ina kuma fatan Allah ya kawo ranar da zan bayyana miki abin da na daɗe ina ɓoyewa. Cikin rashin inda ya dosa take sauraron sa. Ke mace ce mai ƙarancin shekaru. Bayan wannan soyayya ta rufe miki ido har ta kai ga kin kasa fahimtar abin da ake kira so, bare wanda yake son ki don Allah. Ban fahimce ka ba. Dama tun fuskata ka so ka yi shi yasa ka tsayar da ni? Ko kusa, in dai don Allah ka taimaka min, ina roƙonka ka bar ni na tafi. Zan bar ki ki tafi bayan na faɗa miki saƙon zuciyata izuwa taki. Ido kawai ta zuba masa, ji take tamkar ta matse bakinsa ya faɗa mata abin da ke ransa. Numfashi ya sauke wanda ya silar janyo hankalinta gare sa. Aziza, ina ƙaunar ki kuma a shirye nake da na aure ki idan kin amince. Ban damu da ƴa ko wani abu ba da kike ɗauke da shi. Kafe su ta yi da ido tana mai jin tsanar shi na ziyartar ta. Cikin fushi ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar motar ta ji a kulle. Bana son ka, bana son ka. Da na san da wannan zancen zaka zo, ba zan taɓa sauraron ka ba. Zuciyata mallakin Abdul ne, na ɗau alƙawarin ba zan taɓa son wani halitta bayan shi ba. Binta yake da kallo yana son gano wani abu tattare da ita amma ya kasa. Anya yarinyar nan tana cikin hayyacinta kuwa? Duk wulaƙancin da Abdul ya yi mata? Ya gudu ya barta, amma wai ta ce tana son shi? Kawai da wannan tunanin yayi ya ce, kina nufin ba kya so na? Bai ƙarasa ba ta katse su da hanyar furta. Eh, Abdul zan jira. Na tabbata akwai dalilin da yasa ya bar ni kuma bana tunanin hakan zai shafe soyayyar da muke yi wa juna. Ƙwarai, dalilin shine baya ƙaunar ki, shi yasa ya gudu ya bar ki. Kin gane? Ka buɗe min ƙofa na fita, bana son jin komai daga gare ka. Tayi maganar a tsawace. Ba sai kin ɗaga min murya ba, zan bar ki ki tafi. Amma ki sani, ba kowane namiji ba ne zai aure ki bayan ya san tarihin ki. Ko wannan ya isa ya ganar da mai hankali, ni masoyinki ne na haƙiƙa. Batun Abdul kuma ba zai taɓa zuwa gare ki ba. Za ki ce na faɗa miki. Na ji. Ta faɗa bayan ta fice. Tafe take tana aikin kuka. Ya Allah, ya zan yi? To, ki je gidan Karima mana. Amma anya Karima za ta karɓe ni? To me zai hana ki ce wa Aliyu kin amince ko don ki samu nagartacciyar rayuwa? Kai, na tsane sa. Bana ƙaunar haɗa inuwa da shi. Ci gaba ta yi da hasashe ba tare da samun mafita ba. Daga ƙarshe ta yanke shawarar zuwa gidan Karima. Kamar ɓarauniya ta shigo cikin sanda, cin karo ta yi da ita kwance a bakin famfo, ruwa na dukanta. Karima, ta furta a hankali, da gudu ta zo ta shaƙe ta tana Kin kashe min shi Azizat, kin kashe shi kin huta. Wani irin son duniya ne wannan? Me ya muku kuka yi salin barin shi duniya? Allah ya isa Aziza, kin gama da rayuwata. Kuka ne yasa ta kasa aikata mata komai, sai ta sake ta ta ci gaba da kuka. Don Allah Karima ki saurare ni, wallahi ba ni na kashe shi ba. Ki faɗa min me kika sani game da mutuwar Karim. Mu shiga daga ciki tukunna. Bayan sun daidaita zama ta fara cewa, Karima, kamar yadda na faɗa miki ne, babu hannuna a cikin mutuwar Karim, haka shi ma Abdul bai san komai ba game da hakan. Ki yarda da ni. Aziza, kin yarda Karim ne ya kashe 'ya'yan Alhaji Dagash? Numfashi kawai ta sauke ba tare da ta tanka ba, sai da ta kuma tambayar ta kafin ta ce, ban yarda ba gaskiya. Wannan shiri ne aka yi dama don a laƙaba masa, amma ina da tabbacin Karim ba zai taɓa kashe ko da kiyashi ba ne, bare ɗan adam. Wayyo Allah na! Me ake nufi da ni yanzu? Shikenan duk wata soyayya da nake masa ta tashi a banza? Ta fashe da sabuwar kuka. Babu mai rarrashin sa. Suka yi mai isar su sannan Aziza ta ce, Karima, me yasa kike son Karim bayan kin san da auren wani a kanki? Saboda ina da tabbacin shi zai cire ni cikin matsalar da nake ciki. Matsala kuma? Wace iri? Auren naki ne matsala ko me? Aziza kenan. Bana tunanin zaman aure nake a gidan nan. Kin taɓa sa mijina a ido tunda kike zuwa gidan nan? A'a, dama na ce zan baki labarin rayuwata. Ina so ki buɗe kunnuwanki da kyau. Ta gyara zama kafin ta ci gaba. Aziza ta amsa mata da na'am. Haƙiƙa babu abin da yafi samun iyaye na gari daɗi a duniya. Sai dai nawa iyayen Allah bai ƙaddara zan gana da su ba. Babana attajiri ne sosai, mata ɗaya gare sa, Amina, sun kwashi tsawon shekaru ba su haihu ba. Kowa burin shi ya ga bayansa, ba don komai ba sai don su gaji dukiyarsa. Kasancewar Allah bai ba su haihuwa ba. Ana cikin wannan yanayi ya auro mamata, bata daɗe ba ta samu juna. Ahalin sun yi farin ciki sosai, babu kamar Amina matar babana, har sai da ta yi azumi 10 don murna. Cikin watan da za a haife ni, ɓarayi suka shigo gidanmu suka kashe babana. Take naƙudar dole ta taso wa mahaifiyata. Ta sha wahala sosai kafin ta haife ni. Kafin a yi suna ita ma ta bi bayansa sakamakon ciwon ciki da ya yi tsanani. Na tashi a hannun Amina. Babu gata da bata nuna min ba a rayuwa. Ina cikin shekara ta 5 ba zan iya tuna me ya faru ba. Kwatsam na ganni a gidan Abba Mahadi. Ya kuma ce min umma na Amina ta mutu, kuma na tabbata ƙarya ne, yayi hakan ne don ya ci dukiyata. Daga wannan lokacin ne na fuskanci canji a rayuwana. Na rasa gata, na zamo tamkar 'yar bola, dukkan aikin gida ni nake yi. Wannan dalilin ne yasa zuciyata ta bushe har nake ingiza ki ki bijirewa iyayenki kawai don su tsane ki kamar yadda ni ma ake yi min. Ci gaba da kuka ta yi, zuciyarta na ƙuna, ba ta yi yunƙurin hana ta ba sai taya ta da take. Wata rana Abba ya zo da yammaci yake shaida min an ɗaura aurena da abokinsa. Na shiga tashin hankali sosai. Haka na yi biyayya har aka kawo ni. Sai daga baya na fuskanci ba aure ba ne, siyar da ni suka yi. Kuma ina da tabbacin har da haɗin bakin su wajen kashe min iyaye. Babu wanda zai iya share min hawayena sai Karim. Ya salam. To amma ina ita Amina? Zai iya zama dukiyarki yana gurinta. Ba ni da masaniyar halin da take ciki, kuma ni kaɗai ba zan iya binciken al'amarin nan ba. Tun da na haɗu da Karim nake farin ciki domin na san zai iya cire ni cikin wannan zulumin kafin azzaluman nan suka zo suka kashe shi shima. Ki haƙuri Karima. Komai mai wucewa ne, amma me zai hana mu gudu tare da ke? Ko ba za ki iya bi na ba? Kin kawo shawara mai kyau, amma ina ganin zai fi kyau ko za mu gudu mu je gidan su Karim a Yobe. Taɓe baki tayi ta ce, ke ni fa idan kika ƙara kira min sunan ɗaya daga cikinsu ni da ke. Haba Aziza, duk da Abdul ya gudu ya barki ba za ki koma gida ba? Ni dai ba zan koma gida ba, kuma Abdul ba guduwa yayi ya bar ni ba. In dai na rasa Abdul to yawon duniya zan shiga, na rantse. Ya ilahi, Allah ya shirye ki Aziza. Amin. Dan bani waya na kira Alhaji Mamu don Allah. Amsar waya ta yi ta kira, bayan sun gaisa yake ce mata zai tura mata sadaki su yi aure kawai. Sosai ta ji daɗin hakan, tuni ta amince, cikin farin ciki suka yi sallama. Aziza, me yasa ba kya tuna ƙarshen ki ne? Yanzu aure zaki yi ba tare da yardar iyayenki ba? Ina kuma zaki kai Yasmin? Murmushi dai sannan ta ce, Allah ne ya kawo min sauƙi. Zan aure shi kafin Abdul ya dawo. Wannan auren wasa ne, kar ki damu. Batun Yasmin kuma ba ta da wani muhimmanci, ko rasa ta na yi ba zan ji haushi ba.
Ni da ma mutuwa ta yi. Ta ƙarashe maganar da 'yar dariya. Ido kawai Karima ta zuba mata. Lalle Azizat, sheɗancin ki na da girma. To masu sauraro, zan dakata a nan. Ku saurare mu zuwa wani lokacin domin jin yadda za ta kaya.